Shugaban Amurka Trump ya amince cewa ba Kiristoci ne kaɗai ayyukan ta'addanci ke shafa a Najeriya ba, har da Musulmi. Wasu masana haraji sun gano cewa akwai gibi da yawa a cikin sabbin dokokin harajin Shugaba Tinubu. 'Yan sandan jihar Bauchi sun kama wani mahaifi da ake zargi yana aikata asha da ɗiyar cikinsa mai kimanin shekaru 8. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. A karon farko tun bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya mayar da hankali kan matsalar tsaro a Najeriya, ya amince cewa Musulmi ma suna fuskantar kashe-kashe. A baya dai shugaba Trump ya riƙa cewa Kiristoci ne ake kaiwa hare-hare a ƙasar, lamarin da wasu ke ganin bai yi daidai da hakikanin abin da ke faruwa a cikin ƙasar ba. Sai dai a cikin wata hira da aka yi da shi a jaridar New York Times, Donald Trump ya tabbatar da cewa ba addini guda ɗaya ne abin ke shafa ba, duk addinai suna fuskantar wannan tasgaron. Duk da haka ya dage cewa Kiristoci su ne manyan waɗanda abin ya fi shafa. Fiye da 'yan Najeriya kimanin 408,000 ne ke ci gaba da gudun hijira a ƙasashen Nijar, Kamaru da Chadi sakamakon matsalar rashin tsaro da ta addabi yankin arewa maso gabashin ƙasar tun shekara ta 2009, a cewar Hukumar Kula da 'Yan Gudun Hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Rahoton hukumar na shekarar 2025 ya bayyana cewa jamhuriyar Nijar ce ke ɗauke da mafi yawan 'yan Najeriya da ke gudun hijira a can, inda ake da mutane kimanin 260,000, yawancinsu na zaune a yankin Difa da ke makwabtaka da ƙananan hukumomi kamar Kuluk, Gashuwa, Macina da kuma Malkotan. Kamaru na ɗauke da 'yan gudun hijira kimanin 127,000, mafi yawansu na a sansanin Minawao da ke yankin arewa mai nisa, yayin da ƙasar Chadi ke ɗauke da mutane kimanin 22,000, musamman a yankin La Park Province da kuma Baga Sola. Kamfanin haraji na KPMG ya bayyana cewa ya gano manyan kurakurai a cikin sabbin dokokin haraji na Najeriya duk da burin da gwamnati ke da shi na inganta tattara kuɗaɗen shiga da kuma sauƙaƙa tsarin haraji. Rahoton KPMG ya fito ne bayan Shugaba Tinubu ya rattaba hannu kan dokokin a ranar 26 ga watan Yunin 2025, inda suka fara aiki daga 1 ga watan Janairun 2026. A cikin wata sanarwa da kamfanin KPMG ya fitar, ta ce duk da cewa dokokin na da damar ƙara kuɗaɗen shiga ga gwamnati idan aka aiwatar da su yadda ya kamata, akwai buƙatar gyara cikin gaggawa domin cimma manufar gyaran harajin. Rundunar 'yan sandan jihar Bauchi ta kama wani mutum mai kimanin shekaru 28 bisa zargin lalata da ɗiyarsa ta cikin cikinsa 'yar shekara 8, lamarin da ya faru a ƙaramar hukumar Alƙaleri ta jihar. A cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Nafi'u Habib ya fitar, ta ce wanda ake zargin yana kiran 'yar tasa ne zuwa banɗaki, inda a can ake zargin yake haike mata. Ƙasar Benin za ta gudanar da zaɓukan 'yan majalisar dokoki da na ƙananan hukumomi a ranar Lahadin nan mai zuwa, wata guda bayan wani yunƙurin juyin mulki da ya girgiza ƙasar. Zaɓen da ake ganin zai yi tasiri kan zaɓen shugaban ƙasa da aka shirya a watan Afrilu mai zuwa. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya nuna cewa jam'iyyun da ke ƙarƙashin haɗakar shugaban ƙasa Patrice Talon na dab da ƙarfafa ikonsu, musamman ganin yadda babbar jam'iyyar adawa ta Democrat ba za ta shiga zaɓukan ƙananan hukumomin ba, kuma an hana ta shiga zaɓen shugaban ƙasa saboda rashin cika waɗansu sharuɗa. A halin yanzu dai jam'iyyar Democrat za ta shiga zaɓen majalisa, amma ana fargabar za ta rasa kujeru da dama, kasancewar haɗakar jam'iyyar Talon na riƙe da kimanin kujeru 81 cikin 109 na majalisar ƙasar. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin in ban kwana da ku ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban Amurka Donald Trump ya amince cewa ba Kiristoci ne kaɗai ayyukan ta'addanci ke shafa ba a Najeriya, hada ma Musulmi. Wasu masana haraji sun gano cewa akwai gibi da yawa a cikin sabbin dokokin harajin Shugaba Tinubu a Najeriya. 'Yan sandan jihar Bauchi sun kama wani mahaifi da ake zargi yana aikata asha da ɗiyar cikinsa mai kimanin shekaru 8. Ƙarshen labarin kenan, a madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin labarin sun zo maku, ni da na gabatar Abdullahi Garba Jani nake cewa mu kasance lafiya.